Barka da zuwa tashar tsakar gida. Hukumar Hisba ta kama wani ƙaramin yaro da ya zo tun daga Adamawa gurin Ado Gwanja. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta cafke wani ƙanƙanin yaro mai suna Abdullahi Muhammad, dan asalin ƙaramar hukumar Shilan ta jihar Adamawa, wanda ya zo Kano domin haɗuwa da fitaccen mawaƙin nan Ado Isa Gwanja. Abdullahi Muhammad mai shekaru 10 ya biyo motar gawayi daga garin Shalang har zuwa nan Kano ba tare da sanin iyayen shi ba. Wakilin Freedom Radio Yusuf Ali Abdallah ya rawaito cewa jami'an Hisba sun damƙe yaron kafin ya samu ganawa da Ado Gwanja. Gwani Murtala Muhammad shine kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Kumbotso, ya ce yanzu haka suna shirye-shirye domin mayar da wannan yaro zuwa ga hannun iyayensa. Wannan dai ba shine karo na farko da ake yi takakkiya domin zuwa ganin jarumin fim ko mawaƙi ba. Irin haka ta faru da yawa, wasu ta zama musu silar shiga harkar, wasu kuma hakan ya zama musu tallan turmi. Ko a kwanakin baya irin haka ta faru, inda wani masoyin Adam A. Zango ya zo takanas ta Kano tun daga garin Sokoto don ganin jarumin. Ko da ya zo ƙofar gidan ba a bashi izinin ganawa da tauraron nasa ba, take yanke jiki ya faɗi sumamme. Wanda hakan ya tilasta wa jarumin fitowa aka iya fa masa ruwa ya farfaɗo, suka gana gami da yin hotuna. Kana yi masa 19 ta arziki ya sallame shi. Allah ya kyauta. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.